Yauwa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani cewa ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Forex TV channel. So yanzu zan nuna mana ainihin, ina so na nuna mana, na yi mana bayani akan ainihin analysis da muke yi na one minute chart, wanda shi kansa mukan shiga trade da shi ba tare da ainihin mun tsaya duban manyan, what do you call it, ba tare da mun tsaya duban wani higher time frame ba. So kamar yadda kuke gani, wannan shine. Na haka ina so kowa ya tsaya ya saurara, ya kalli duk abin da zan yi, in ya so sai ya gane yadda abubuwan suke ciki. Mu yi sauraro lafiya. Ni na ga dama ina analysis ɗina kuma ina taking trade. So gashi nan yanda na rubuta mana, wannan zone ɗin shine zone ɗin da za a yi buy. Kuma kamar yadda kuke gani, ga buy ɗin nan an ɗan yi shi. So ko iya nan na harba na ɗauki abin da na ɗauka, na riga na ɗauka. So amma duk da haka ba nan ne zone ɗina ba, ba kuma ainihin nan ne target ɗina ba. Mostly nakan jira kasuwa ta je gurin da yake da high probability, saboda ni ainihin high liquidity zone nan nake nema wanda nake shiga wannan kasuwa. So dai wannan shine. Kuma ba wai haka kawai ake yin kasuwa ba, kawai ka ji ana forex forex ka je ka shiga, ka zo ka bawa kanka wahala. Komai yana da tsari kuma yana da lokaci. So don haka mu tsaya mu nemi wannan ilimi, kuma mu yi ainihin yi abin da ya kamata mu yi a wannan kasuwa. So kar ku manta dai, in dai ba ku yi liking ba, kamar training za su yi ta zuwa na free, akwai kuma na premium wanda mutum yana buƙata za mu yi special training, shi ma akwai number a wannan channel. Sannan akwai sabon link na group da na ajiye ainihin a sama a description na wannan channel din. In ya so mutum yana da interest zai joining na group din, na ƙara buɗe shi. So duk wanda yake da buƙata ainihin zai iya joining ya je ya yi abin da zai yi. So wannan na ɗan nuna mana ne yadda ake scalping strategy da kuma ainihin yadda ake yin analysis ana trading ba tare da kuma ka sha wahala ba, wanda za ka ɗan yi trade ɗinka kuma wannan. Kun ga nan gurin da na sa ai sell zone ne, kuma gashi yadda kuke gani kasuwa ta yi selling. So don haka nan gurin da ta je buy zone ne. So matsalar za ka siya kuma za ka iya siyarwa at the same time. So kamar yadda abin da na yi a nan kenan a kuka gani, saboda abin da na samu ya sa na siya, na ga ina da rally base rally shine abin da na sani. Kuma wannan abin shi muke kira ainihin continuation pattern ne. So muna kiran shi da suna continuation pattern. Idan na zo bayani akan pattern akan channel ɗina, insha Allah kowa zai gane me ake nufi da yardar Allah. So wannan shine dai bayanin da nake so na mana da kuma abin da nake so na dan nuna mana. Gashi ne yadda kuke gani. So na gama analysis ɗina, na yi plotting komai. Yanzu ina jiran ainihin a wannan ɗina ya yi hitting target, sannan ya je inda zan je kawai sai na tafi. Na ƙara gode wa mutanenmu, sannan da kuma ainihin waɗanda suke bibiyan mu a wannan channel. Kar ku ga wannan move ɗin ku ce wai za ku zauta wai long move ne. No, still kasuwar dai ba wai abin da ya kamata ta yi a take yi ba, saboda har yanzu nan na ba da zone na sell guda ɗaya ɗazu, na gaya wa mutane cewa su yi buying a nan, kuma gashi nan an yi buying. So duk wanda ya buying ya gani yanzu ya kamata ya yi taking profit ɗinsa a nan, ya ɗan ɗauka a nan, ko ya haƙura sai wani setup ɗin ya ƙara wannan. Idan kuma kai long term trader ne, don haka za ka iya holding, amma za a ɗan samu drawdown. So wannan shine insha Allah kuma.